Haƙuri, insha Allahu hakan ba zai sake faruwa ba. In Allah ya yarda. Bai amsa mishi ba, ya umarci Kiyawa da Miss Anisa da su koma bakin aikinsu. Sannan ya mayar da hankalin shi ga Abdul. Kaga wannan yarinyar, wannan yarinyar. Maybe saboda ita ce wadda tafi kowa ƙoƙari a makarantar nan shi yasa, ya faɗa yana nuna Anisa. Abdul ya ce, ka yi mata haƙuri, insha Allah zan yi maganinta. Ya ce, ai ba yau ta fara wannan iya shegen ba, da suke SS1 haka ta yi wa Kiyawa. Abdul ya tare numfashinsa ya ce, Kiyawa? Eh mana, wannan matar da suka yi good time da ita ba? PC ya ce, of course aka yi warning ɗinta, a SS2 ta yi ma Charles, shi ma ta yi mar. Yanzu kuma gashi ta sake. Ka yi haƙuri, insha Allah ba za ta sake ba. To za mu ba ta suspension letter. Dafa kai Abdul ya yi sannan ya kalle ta ya ce, yanzu kin ji daɗi, za ki je gida ki dinga zama. Tsuke fuska ta bata ce mishi komai ba. Principal ɗin ya tashi ya fita zuwa duba school ɗin, yana fita ta ƙarasa kan visitors couch ɗin da Abdul yake zaune. Ta zauna a gefen shi ta ce, ka yi haƙuri. Ba zan ƙara ba. Takaici ma ya hana shi ya yi mata faɗa. Ya ce, ya yi kyau. Shiru ta yi mishi can kuma ta langabar da kanta akan shoulder ɗin shi ta lumshe idanuwa. Sai kusan minti 20 PC ɗin ya dawo da irin suspension letter ɗin. Na kwana 7, ba za ta dawo school ba sai next week. Abdul ya amsa, suka yi sallama da PC ɗin suka fita. A gefen class ɗin sai ya tsaya jiranta ta shiga ta ɗauko school bag ɗinta ta fita ba tare da ta yi wa kowa magana ba. Har sun kama hanyar stairs za su sauka, Ni'ima ta ƙwalla mata kira, an jeje. Waigawa ta yi, hakan ya sa shi ma ya waiga. Your food flask, ta ce, ki tafi da shi ki ci abincin next week, ki dawo min da flask ɗina. Ko dai ma ki ba wa Anti Maryam, ta ce mata to tare da juyawa ta wuce class. A tare suka isa kusa da motar, ya wuce driver seat, ita kuma ta wuce front seat. Ya riga ta shiga, tana buɗe ƙofar ya ce mata, ba na baki transport ba? Za ki ɓata min lokaci yanzu kuma. Bin shi ta yi da idanu, how embarrassing, kallon shi ta gama yadda ba zai iya fassara kallon ba. Sannan ta ja gefe ta rufe masa motarsa ta kama hanyar fita zuwa bakin hanya don samun abin hawa. Har ta kusa kaiwa sai gashi ya iso, a gefen ta ya parking ya buɗe mata ƙofar motar daga ciki. She has no choice, haka nan ta shiga. Shiru ne ya biyo baya har sai da wayarsa ta fara ringing. Har ita ma ta san ko kiran waye idan ta ji irin ringtone ɗin. Murmushi ne ya bayyana a samar fuskar shi, ya jira call ɗin ya yi disconnecting sannan ya kira sweetheart ya faɗa. Ita dai shiru ta yi ta zuba ma hanya ido sannan ta ji ya ce, ina driving ne, idan na samu time I will call you. Take care, bye. Daga haka call ɗin ya ending. A bakin layin sai ya dropping ɗinta ya ce shi ba zai iya ƙarasawa da ita ba. Bata ji haushi ba ta sauka ko godi bare na gode. Ƙin tafiya ya tsaya yana kallon ta sai ya ga ƙulewarta. Ko nisa bata yi ba iska ya kaɗa, hakan ya sa uniform ɗinta ya ɗame ta, ilahirin surar jikinta ya bayyana. Kai, bai yi tunanin haka take da shape ba. Ko dai don hankalinsa bai taɓa karkata zuwa can ba ne. Haushi ya kama shi sosai saboda yadda iska ya yi mata, yanzu ba abin mamaki ba ne a ce wani ya kalle ta. Takaici ya sa ya bar layin ba tare da ya ga kulewarta ba. Ita kuwa bata ma san yana yi ba. Kai tsaye shago ta nufa ta siya recharge card na kuɗin komawar da ya bada sannan ta shige gida. Tun daga main parlour ta fara unbutton shirt ɗinta har ta isa bedroom. Zafi duk ya ishe ta kamar an dafa ta. Gudun fanka ta ƙure jikinta daga skirt tie sai bra, wata 'yar singlet ta ɗauko ta saka sannan ta haye gado ta yi ta rolling. Ta so ta yi bacci amma gaba ɗaya baccin ya ƙi zuwa. Haka nan ta tashi ta fara aiki, gyara bedroom ɗin ta yi, ta wanke toilet sannan ta yi shara da mopping da sauran goge-goge. Sai da ta huta sannan ta yi wanke-wanke ta ci gaba da kwanciyar ta amma ta kasa bacci. Wayarta ta ɗauko a wardrobe ta yi loading recharge card ɗin ta koma gefen gado ta zauna. Rasa wanda za ta kira ta Mommy ta so kira amma ta yi tunanin idan ta kira ta za ta tambaye ta dalilin da yasa bata je school ba, sai ta fasa. Nan ta canza shawara ta kira Aunty Maryam. Ita kuma lokacin tana staff room suna mayar da magana da sauran staff. Miƙewa ta yi ta fita waje don amsa kiran saboda surutun su ba zai iya barinta ta ji da kyau ba. Da sallamar ta ta amsa, Jalila ta amsa mata, kina gida kenan? Ta ce ina koma. Maryam ta ce hutu ya same ki. Yar dariya ta ce ki bar matsiyaciyar yarinyar nan, ta sa an bani suspension akan gaskiya na. Ta ce wallahi ina ta bata haƙuri ta ƙi yarda. Jalila ta ce manta da ita, Ni'imar Suleiman za ta baki food flask ɗina gobe, ki ijiye min, maybe gobe ina raka Uncle Abdu, idan ya bar ni zan zo gidanki. Ta ce da ni ma gobe nake so na zo ai. Ta ce da gaske Aunty Maryam? Ta ce eh wallahi, tun ranar Talata na so zuwa. Ta ce to ki bari mana sai ranar Asabar, ranar zai je Kano, daga can zai ɗauko min snack ɗina, sai ki zo da su mai jidda. Ta ce to shikenan, Allah ya kai mu. Ta amsa mata da amin suka yi sallama.
Contact list ɗinta ta ci gaba da bi tana neman wanda za ta kira har ta kai kan lambar Khalifa. Ta jima tana kallon lambar kamar ta kira, sai kuma ta tsallake shi. Kan lambar Abdul ta isa, wanda har yanzu bata canza mishi suna da Uncle Abdu ba, ta kira. Kamar dai yanda yake yi ya yanke sannan ya kira ta. Shiru ya bayan ta yi picking yana jira ta fara magana. Ta ce, "Uncle Abdu." Ya amsa mata da "Menene?" Ta ce, "Ba komai." Shiru ya, ita ma ta yi shiru. Sun kusa minti 5 a haka sannan ya ce, "Ya kike?" Tambayar ta bata mamaki da dariya. Ta ce, "Ga dai ni nan, gida ba daɗi." "Why?" Ya ce, "Ai daman abin da yake so kenan. Wani ya aike ki ya ce ki yi wa malama rashin kunya?" Ta ce, "Ai na faɗa maka ba laifina ba ne." Ya ce, "Eh, ai shine na ce miki laifina ne." Ta ce, "Ni strolling ma za ni. Gidan ba daɗi. Tsoro nake ji." Ya ce, "Idan kika kuskura kika tsallake gate ɗin, wallahi sai na baki mamaki. Ki bari in na dawo in ga baki nan." Haɗa gidan sama da na ƙasa ta yi ta ce, "To ni tsoro nake ji." Ya ce, "Haka nan zaki jira har sai na dawo." Ta ce, "To sweet nawa zan ci ko chocolate zan ɗauka?" "Ni dai ban ce ki ci ko ɗaya ba." Ƙalƙale da dariya sama sama, shi ma ya dariyar. Ya ce, "Oh, dariya ma na baki ko? Idan kika ci sai na cire miki baki." Ta sake yin dariya ta ce, "Alright, bye, sai ka dawo." Ya amsa mata da "Okay, bye." Sai a ranar 2 FM bayan ta tashi daga barci ta yi sallah ta idar ta fito zuwa kicin. Rasa me za ta dafa ta yi deciding kawai ta yi ɗan wake da sauce. Tufuwa ta kammala komai ta fito falon riƙe da plate ɗaya da glass cup ɗin ruwa. Sai da ta ci ta ƙoshi sannan ta je ta yi sallah ta fito sitting room ta kunna TV. Bayan ta ɗebo chocolate da sweet daidai da sauranta. Channel ta je canzawa, ta ma rasa takamaiman inda za ta tsaya. Hakanan ta tsaya a MBC 3. Tana kallon cartoon sosai, ta natsu tana kallon yadda ka san an sa ta ko tana kallon abin arziki. Sannu da ƙoƙari. Da sauri ta ɗago kanta suka yi ido huɗu da Abdul. Da far'arta ta tashi ta zagaya bayan couch ta yi hugging ɗinsa. Kamar za ta shige jikin shi, ta kusa minti 2 a jikin shi ba ta da niyyar sakin shi. Ya ce, "Ba ki so in huta ne, Jalila?" Murmushi ta yi kamun ta sake shi sannan suka wuce bedroom tare. Zama ya a gefen gado ya ce, "Gaskiya na gaji." Ya faɗa yana kai hannunsa kan takalmin shi na dama. Da sauri ta ƙarisa ta tsugunna a gaban shi ta ce, "Bari in taimaka maka." Tsayawa kallon ta yi tana cire masa takalma. Oh, ba abin da ya dame ta. A hankali ta saɓula black socks ɗin da ke ƙafafuwan shi ta ɗago tana murmushi. Still bai bar irin kallon da yake yi mata ba. Ta ce, "Na gama." Kasa motsi ya ce, "Taimaka min don Allah." Ya miƙa mata hannun shi ta cire mishi agogon shi. Ta jiya za ta fita da nufin barin shi ya yi wanka ya kira ta ta dawo. Yanayinsa gaba ɗaya ya canza. Ya ce, "Je ki haɗa min ruwan wankan to." Cackling ta yi ta ce, "Yau kuma?" Girgiza mata kai kawai yayi ta shiga ta haɗa mishi ta fito ta gan shi a zaune kamar yana tunani. Ta ce, "Na haɗa, ka tashi to." Duk side yayi ya ce, "Ki taimaka min mana ki cire min kayan." Mamaki ya bata, ta yi sauri ta fita ba tare da ta amsa shi ba. Ta kusa awa ɗaya tana zaune amma bata ga fitowar shi ba, ta san yanzu ya gama shiryawa. Maybe yana hutawa ne tunda ya ce mata ya gaji sosai. Ko kaɗan bata damu da abin da ke jikinta ba, ta tashi ta nufi bedroom. Tana shiga suka ci karo zai fito cikin brown three quarter da white t-shirt. Riƙo hannayenta ya ce, "Ina zaki?" Ta ce, "Na zo duba ka ne, na ga baka fito ba." Ya ce, "Okay, kin yi abinci?" Dago kanta ta yi ta kalli ƙwayoyin idanuwan shi ta yi nodding. Cikin sanyin murya ya ce, "Ba na son nodding." Ta ce, "Eh, na yi maka." Shiru ya sannan daga bisani ya rungume ta sosai. Kwantar da kanta a ƙirjin shi ta yi tana shaƙar ƙamshin turaren shi. Sun fi minti 4 a haka sannan ya ɗago da kanta yana kallon fuskarta. Ya rasa me yake ji game da ita. Sun koyar da kanta ta yi sannan ya sake ɗago nata kan. A hankali ya kai lips ɗin shi kan nata ya fara kissing ɗinta. Ba ta yi detesting ba saboda ta san mijinta ne. Yana daga cikin faɗan da Momi ta yi mata kuma ko Maryam ta ƙara jan hankalinta akan ƙin bijirewa miji. Sun kusa minti 10 a tsaye sai da ta fara gajiya sannan ta fara ƙoƙarin dakatar da shi. Yana bari ta yi yunƙurin guduwa ta bar ɗakin ya janyo ta ya rungume ta. Sai a yanzu shi ma ya ji wani iri yana considering ɗinta too young. A tare suka fita zuwa falon sai sassanar da kai take yi. Gaba ɗaya ta kasa sakewa. Shi koko a jikin shi ɗan waken ma da dacewa sai dai ta yi feeding ɗinsa, ta ce ba za ta iya ba. Amma kuma da bai yi kissing ɗinta ba sai dai za ta bashi. Tashi ta yi ta juya zuwa bedroom ya bi ta da namujiya. Bata jima ba ta fito mishi da wayar shi ta miƙa mishi, "Gashi an kira ka kamin na iso ya disconnecting." Ya sa hannu ya amsa ya duba miss call, abokin aikin shi Munir ne ya kira shi. La sai order 10 miss call kuma duka na Rahima ne. "Fitina," ya faɗa a fili. Kara wayar ya a kunne yana jira ta yi picking. "Baby, ka daina so na," ta faɗa kamar za ta yi kuka. "I'm so sorry, babe. Ban san me yasa yake haka ba. Na faɗi miki abubuwa ne suka yi min yawa." Kaɗan ya rage ta fashe da kuka ta ce, "Abdulhakam, sai yaushe zaka sami time ɗina? Kullum abubuwa, kullum abubuwa, haba mana." Shi dai ya san shi mai laifi ne, haƙuri ya dinga bata kamar mai roƙon gafarar uwarsa.
Da ƙyar ta haƙura, Jalila ko bata jira sun ƙarasa hirar ba ta koma bedroom ta yi slamming ƙofar ta jingina da shi. Kanta ta ɗaga sama tana kallo, a hankali take faɗin, "Me yasa, me yasa?" Heart ɗinta ne ke beating faster than usual. Ta sa right hand ɗinta ta dafa left side ɗin ƙirjinta. Where her heart is. Hawaye ya fara zirarowa daga idanuwanta. Haushin kanta take ji sosai saboda yadda take jin haushi idan Abdul yana waya da Rahima. Me yasa za ta ji haushi? After all, bawan Allah nan taimakon ta yi. Me yasa ba za ta haƙura ba? Kuka sosai ta fara yi, daga baya ta shige bathroom gudun kar ya shigo ya ga tana kuka. Idan har ta ci gaba da jin haushin relationship ɗinsa da Rahima, tamkar ta yi butulci ne. Sai da dai wanka sannan ta fito ɗaure da towel. Fitowar ta yayi daidai da shigowar shi bedroom ɗin. Wucewa ta yi ta zauna a gaban dressing mirror, ta ciro wani handkerchief ta share ruwan fuskar ta. A hankali take rubbing Vaseline kamar ba za ta yi ba. Tunaninta kawai take akan yadda Abdul yake waya da Rahima. Jan hannun mutum a kafaɗar ta yasa ta ɗago suka yi ido huɗu. Sauran kawar da kanta ta yi, amma duk da haka sai da ya yi observing idanuwanta sun yi ja. "Tunanin me kike yi haka?" ya tambaye ta. Murmushi ta ƙirƙiro ta ce, "An ba komai." Ya sake tambayar ta, "To me ya samu idanuwanki?" Shafa idanuwanta ta ce, "Sabulu ne ya shiga min ido." Ya ce, "Ayya, sorry." Bata amsa shi ba, ta tashi ta je ta buɗe wardrobe ta ɗauko light cotton gown za ta sa. Juyawa ta yi daga idanuwan shi a kanta ta ce, "Uncle, zan sa kaya." Ya ce, "To sai me? Ki sa mana, na hana ki ne?" Ta ce, "To ka je waje mana." Gira ya ɗaga mata ya ce, "Ni ɗin zan sa, ai ba korar ki nake yi ba, ke kike korar kanki. Ko na taɓa cewa ki yi excusing ɗina?" Shiru ta yi, ta kwashi inners ɗinta da gown ɗin ta tafi ɗayan empty bedroom ɗin ta sa. Gudun kar ma ta sake ganin shi a can ɗakin, ta bar towel ɗinta ta dawo falo ta zauna. Haushin shi da haushin kanta take ji at once. Sai da ya ji shiru bata dawo ba ya fito sitting room ya ganta. A gefen ta ya zauna ya ce, "An jeje." Murmushi ta yi jin ya kira ta da sunan da best friend ɗinta ke kiranta da shi. Ya ce, "Yau ba labari ne ko har yanzu haushin malamar ku kike ji?" Ta ce, "A'a, ni da kai nake fushi." "Me na yi ni kuma?" Ta ce, "Ba kai ne ba ka kasa fahimta ta." Tana so ta faɗa mishi yadda take ji idan yana waya da Rahima, amma ta yi tunanin sim hakan bai dace ba. Ya ce mata, "Ba wanda ba zan iya fahimta ba, sai dai in ba a fahimtar da ni ba. Na haka ki fahimtar da ni me kike so na fahimta." Ta ce, "Ba kai ne ba ka ƙi goyon bayana a makaranta?" Ya ce, "To ba dole ba sai uku fa kina yin irin wannan abin." So mahi saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.
Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona.
Kantin kamshi kuma?
Kware kuwa, kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je.
Kai kai, ke ban gane ba. Mu da bamu je ɗin ba, sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Duk inda na ga kin nufa, to tabbas wajen akwai kaya masu kyau.
Ƙawata, ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki. Saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya.
Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiya suke ɗauko turaruka?
Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiya kaɗai ba, har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je.
To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka, domin ko nema ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago.
Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ni. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu, wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shu ƙawata, suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar.
Ai ko idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba?
Ƙwarai kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan za ki tabbatar da lallai siyan nagari mai da kuɗi gida.
To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba.
Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226.
Sannan ba a nan suka tsaya ba. Suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban. Suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani, bari na tafi saboda rana tana ƙara yi.
Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.